Matan yanzu da yawa ba sa son kishiya. Kin auri namiji sannan ke kin ce kar yayi wani auren. Yanda mata suke da yawan nan, idan baki bari mijinki ya yi aure ba, to shin yaya mata za su ƙare waɗanda su ba su da aure? Mata an ce sun ninninka maza, amma kowacce sai a ta ce ita kaɗai take so ta zauna. Idan ba ki yarda kin yi sharing mijinki ta hanyar sunna ba, to tabbas za ki sharing mijinki ta hanyar zina. Matan bariki za su mamaye mijinki fiye da tunaninki. Musamman ma a ce mijinki yana da kuɗi. Nan za ki ga mace don mijinta yana neman aure, ta ɗauki waya tana kiran wannan budurwar, tana ci mata mutunci kawai wai don kar ya mata kishiya. Za ta ɗauki waya tana hayagaga kawai wai don kishiya. Idan baki bari mijinki ya aura ya kawo miki gida ba, to akwai 'yan mata a waje duk za su mamaye miki miji. Kin ƙi ki yarda mijinki ya aure, fine. Ga mu da son kanmu ku mata. Yanzu ke kin yi aure kin ce baki yarda wata ta auri mijinki ba. Ya za ki gani in 'yar uwarki ta tashi yin auren mai hali da ke ake yin komai, kin manta yaya wannan matar za ta ji a ranta? Za a yi komai a shagali da ita har a dinga shagali kuma ana mata habaici waccan ɗin saboda son kai. Son don ba ke aka aura ba. Mata, ina za ku kai son kanku? Mata, ku rage son kai, ko kuma in ce mata a rage son kai. Mata akwai son kai fiye da tunanin mai tunani. A duniyar nan ina jin babu wanda ya kai mata son kai. Ya za a yi a ce mijinki ba za ki bari ya aure ba, amma 'yar uwarki tana soyayya da mai mata? Ya za a yi a ce mijinki ba zai aure ba, amma 'yar uwarki za ta auri mai mata ɗaya, mai mata biyu ne, amma kuma ki je kina faɗa, kina taya ta faɗa da wannan kishiyoyi? So kike su fita su bar masa gidan domin 'yar uwarki ta zo ta zauna ita kaɗai? Wannan ba son kai ba ne? Ina ne za a kai wannan son kan? A rayuwar nan ana mutuwa. Ku bari mazajen ku su yi aure. Shi yasa zinace-zinace suka yi yawa. Shi yasa mazajen ku sun gwammace su ɗauki miliyoyin kuɗi su ba wa 'yan matan bariki, saboda ba kwa so su yi aure. Saboda nan za ki ga namiji ya ɗauki sama da miliyan 10 yana ba budurwa. Miliyan 10 nan ya isa ya auren 'yan mata kusan guda nawa? Biyu ma ko uku. In ma 'yan mata a ƙauye ne, sai ya auri kusan huɗu in yana so ya ƙara da wannan miliyan 10. Amma saboda matarsa ba ta so ya ƙara aure, ya gwammace ya ɗauki wannan miliyan 10, ya ɗauki miliyan 1 ya ba wa waccan. Domin abin da zai yi na minti 5 ya yi yawa minti 10, ya gwammace ya ɗauki wannan kuɗin ya bata. In baki bari an aure miki kishiya a raya sunna ba, to 'yan matan bariki suna nan suna jira, domin dole ki sharing ɗin shi. Wannan shine kawai. 'Yan mata sun yi yawa a gari, ku bari mazaje su ƙara aure. Allah ya sa mu dace. Wannan magana ban yi ta don ɓata wa kowa rai ba. Na yi ne kawai don wani labari da aka tura min akan wai ita da kishiyar gida gwanda ta bariki, gwanda wadda namiji zai fita ya nema abu a waje. Amma yanzu ta zo tana da ta sani. Gani nake da ba wata da ta sani take yi ba, kawai mafita ne take nema. Amma Allah, gwanda ku bari mazajen ku su ƙara aure. In ba haka ba, 'yan mata suna nan a waje. In taƙamarki asiri ne, to 'yan matan yanzu sun fi ku iya yin asiri. Gidan malaman da 'yan matan yanzu suke shiga yanzu, matan matar auren ko za a yanka mata wuya ba za ta iya zuwa ba. Gidan bokayen da 'yan matan yanzu suke zuwa, wasu matan ko za a kashe ta ba za ta iya zuwa ba. 'Yan mata yanzu idonsu ya bushe. Ko ku bari a aure su, ko kuma ku bari su bari a ci gaba da zinace-zinace, ko ma za ku haifi 'ya'ya matan. Ka faɗi alheri ko ka shiru. In kuna da labari za ka iya tura min a wannan channel ɗin tawa, sai kuma in karanto shi. Ku yi subscribe, kar ku manta.